Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu ta Habib 24 TV, wanda kuke kasancewa da ni dan uwanku Habib Abdallah a cikin wannan shirin wanda muke gabatarwa a wannan tashar ta Habib 24 TV. Insha Allah yau ma za ku ci gaba da kasancewa da ni kamar kullum. A yau inda za mu kawo muku sihiri ko kuma asirin yanda za ka warware duk wani wanda ya maka sihiri. Insha Allahu ku biyo mu, yau bidiyon namu akan haka zai kasance. Bismillahirrahmanirrahim. Yanda za ka warware sihiri, na farko a samu ruwa mai tsafta, sai ka samu ganyen magarya koraye masu kyau guda 7. Idan an samu busassu sun fi, sai a niƙa a zuba a cikin ruwan, guda 7 za ka samu, sai a niƙa a zuba a cikin ruwan. Sai abu na biyu, sai a karanta Suratul Fatihatu a cikinsa, alhamdulillah rabbil alamin har zuwa ƙarshenta, kuma a dinga yi numfashin yana shiga cikin ruwan. Sai abu na uku da za ka yi, sai ka karanta Ayatul Kursiyu, a shi ne Allahu la ilaha illa huwal qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu fis samawati wa fil ardi har zuwa ƙarshe. Aya ce a cikin Suratul Baqara, aya ta 255 wadda take a cikin Suratul Baqara. Sai abu na huɗu da za ka yi, sai a karanta Suratul A'raf daga kan aya ta 106 zuwa kan aya ta 122, dukkan a cikin ruwan a wannan lokacin. Sai a karanta Suratul Yunus daga kan aya ta 79 zuwa kan aya ta 82. Sai abu na shida da za a yi, Suratul Kafirun aya 1, ita ce qul ya ayyuhal kafirun. Sai ka karanta Falaki da Nasi ƙafa uku uku. Na takwas, sai ka karanta wannan addu'a: Allahumma rabban nas azhibil ba'as ashfi wa anta shafi la shifa'a illa shifa'uk shifa'un la yugadiru saqaman, ƙafa uku. Bara maimaita wannan addu'a: Allahumma rabban nas azhibal ba'as ashfi wa anta shafi la shifa'a illa shifa'uk shifa'un la yugadiru saqaman. Wannan shine abin na takwas da zaka yi kenan, ƙafa uku. Sannan abu na tara, za a iya ƙarawa da wannan addu'a: Bismillahi urqika min kulli shay'in yu'izika wa min sha'iri kulli nafsin Allahu yashfika bismillahi urqika, ƙafa uku. Bari in ƙara karanta wannan addu'a: Bismillahi urqika min kulli shay'in yu'izika wa min sha'iri kulli nafsin Allahu yashfika bismillahi urqika. Ita wannan ƙafa uku. Sai abu na 10 da za ka yi, insha Allahu ta'ala, idan ka karanta waɗannan kuma mutum ya dinga sha sau biyu a rana, safiya da yamma, ya kuma dinga wanka da shi a waje mai tsarki, ko kuma ya samu tawul ya jiƙa da ruwa ya dinga gogawa a jikinsa, insha Allahu nan da sati guda kowane irin sihiri ne Allah subhanahu wata'ala zai karya shi. Ba sai mutum ya je wajen boka an damfare shi ko kamar yadda malam yake faɗi, ba sai an maka ba, ba sai an miki shiri ba. Mutum zai iya domin tsuma jikinsa.
Daga sharrin masharanta. Ko ba sai an maka wani sihiri ba da wani wane ne, za ka iya kare kanka daga sharrin dukkan wani mai sharri. Allahu a'alam. Ɗan uwa, sai an dage da addu'a da dafa'i, saboda yanzu rayuwa ta canja. Allah Ubangiji ya kiyaye mu daga sharrin masu sharri. Muna ƙara tawassuli da sunayen fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya shiga lamuran mu. Allah, dukkan abin da zai zama yana neman barazana ga rayuwar mu, Allah ka kare mu. Muna godiya da waɗanda suke bibiyar gidan nan namu na Habib 24 TV. Allah ya bar zumunci. Ku ci gaba da yin subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun saki sabon shiri, insha Allah zai isa gare ku. Muna godiya sosai.